Halalcin kokuwa ya ta'allaka da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, idza tarattaba alaihi maslaha shar'iyya. Kokuwar da manzon Allah ya ba dan ya samu akuya ba ne. Kokuwar da manzon Allah ya ba dan ya nuna ƙarfinsa ba ne. Ai ka ji farko abin da yake gaya masa, yake ce masa ya Rukana, ala tattaqillah, me yasa kai ba za ka ji tsoron Allah ba? Ina ta kiran ka zuwa ga Islam kaki. Kuma duk hanyar da manzon Allah ya bi ya kira Rukana zuwa ga addinin musulunci, Rukana ya ki. Ce mar yayi, inni law a'lamu anna alladhi taqulu haqqun lattaba'tuka. Da na san abin da kake faɗa gaskiya ne, da na bi ka. Tunda ka ga ban bi ka ba, ka fita sha'ani na. Kaga an ƙure kenan. Annabi ya rasa hanyar da zai gamsar da Rukana sai guda ɗaya. Sai manzon Allah ya ce, ah, afara'aita in sara'tuka, in na ka da kai, kana ganin zaka yarda ni gaskiya nake faɗa? Saboda haka annabi ya yi amfani da wannan kokuwar don ya ƙarfafa addinin musulunci. Saboda haka yasa malamai suke cewa wannan shine maslaha, maslaha ke hukuntawa, li'annaha tarattaba alaiha islamu Rukana, ai dalilin kokuwar Rukana sai ya musulunta. Na biyu, la yashtamilu ala kashfil aurati. Kokuwar da ake magana wanda shari'a ta halatta shi, babu nuna al'aura, babu, domin idan za a yi kokuwa al'aura ta bayyana, to kaga ya zama haramu, saboda musulunci bai halatta musulmi ya nuna al'aurarsa ba, musulunci bai halatta wani ya kalli al'auran wani ba. Saboda ka in dai kokuwa za ta kai ga a ga al'aura, to wannan kokuwar haramun ce. Na uku, la darba fil wajhi, babu dukan fuska. In an ce kokuwa, ƙoƙarin a kada mutum ne, babu duka. Amma in ka dubi kokuwa da ake, kamar misali irin na Turawa, akwai dukan fuska, wanda kuma dukan fuska yana cikin alkaba'ir, mafi girman zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar haramun ne. So idan har zai kai ga a daki fuska, to wannan kokowar haramun ce. Na huɗu, al'idha'u, ba ma fuska ba, duk ta inda za a cutar da jikin mutum, in dai wannan kokowa za ta samar da shi, to kokowar haramun ne, saboda Allah bai yarda a cutar da jikuna ba. To waɗannan sharuɗa idan an kiyaye su, kokowa ya halatta. Wanda yana cikin bayanin da Sheikh Abdulaziz Ibn Baz yake faɗa a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallar na huɗu, shafin 411.